Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na PAP Hausa. Sunana Umar Isa Dandago. A wannan mako muna tare da 'yar siyasa mai sukar gwamnati, duk da cewa ita a cikin jam'iyyar gwamnati take ta APC. Wannan ba kowa bace illa Zainab Buba Galadima. A kwanan nan ta yi wani rubutu zazzafa kuma mai zafi akan arewacin Najeriya, a inda ta yi magana akan jagoranci da kuma siyasar 2027 da issue ɗin gado na mulki da kuma kuɓuta, wasu abubuwa makamantan haka. Wannan su ne abubuwan da za mu kalla da kuma dalilan da ya sa a fahimtar ta arewacin Najeriya ko yankin na arewacin Najeriya ya sauɗe layi shine kuma, ko kuma in ce wannan dalilin ne sanya ake samun matsaloli da yawa barkatai a yankin na arewa. A dakace mu, idan muka dawo shirin PAP Hausa zai ɗora. Barkanmu da dawowa shirin PAP Hausa. Kamar yadda na ce, baƙuwar mu a wannan dare ita ce Zainab Buba Galadima, kuma za mu feɗe biri har wutsiya, ko in ce har bindi, game da waɗannan al'amura ko matsalolin da suka shafi arewacin Najeriya, musamman ɓangaren jagoranci da siyasa da sauransu. Zainab Buba Galadima, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Mun ji daɗin kasancewa da ke, ko kuma in ce mun ji daɗin sake dawowa da kika yi wa shirye-shiryenmu na PAP. Da farko, a ina aka samu matsalar a arewacin Najeriya, ko kuma ma in ce me ya sanya kika rubuta waccan muƙalar da kika yi a baya-bayan nan?
To, dama maganar jagoranci ko shugabanci a arewa da Najeriya gaba ɗaya yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke damuna. Har na je na fara PhD a kai.
Digiri na uku.
Eh. So, shekaran jiya muna tsaye da ni da wani kawuna, wani Uncle Ilu Bello, ya yi takarar sanata a Yobe, da wani Dr. Bala Usman da Baisul Haq. Muna tsaye muna maganganu akan abubuwan da ya faru a su Kano, da yadda shugabanci yake, da yadda muka rasa ta a arewa, da abubuwa da yawa. So da muke maganganu ana ta cece kuce haka haka dai, ina rubutu muna magana, ina rubutu muna magana, har na zo na zauna kawai. Kawai na tura a Facebook, ba wai dan ko wani abu ba, kawai dai irin ka ɗan sa ɗan ra'ayinka dai. Ban zata wasu har za su gani su maida shi wannan ba. Dan na samu ƙorafe-ƙorafe da yawa, an zazzage ni da yawa, an yi waye waye kaza kaza.
Amma saboda kin soki wasu ne a cikin rubutun?
Wasu suna gani kaman ban kawo ƙabilu a ciki ko ban kawo maganan addini ba ko wani abu. Ni kuma gaskiya in ina mu'amala na bana kawo addini ko kuma ɓangaranci ko wani abu. Ni kawai halinka da ɗabi'anka nake dubawa ko wani abu.
To amma kin kawo sunayen mutane su Atiku Abubakar da sauran irin waɗannan. Amma baki kawo sunayen mutanen da suka fito daga ƙananan ƙabilun arewa ko kuma mutanen da suke kiristocin arewa ba. Dole su ji ba daɗi.
Eh, dole su ji ba daɗi. Kuma da suka yi min magana, kuma har ga Allah ba wai na yi ba ne dan kawai dan ina tunanin a mu ne arewa ko na ba. A'a, kawai dai irin na ɗan zazzaɓi irin shugabanni wanda suka kai wasu mataki. Na ce bari in sassaka su da abubuwan da suka yiyi ko abubuwan da suka ƙware a kai. Maybe a yanzu tun da su ne akan turban da za su iya kawo jagoranci, a kawo maslaha ko a samu sauƙi a arewa, ga abin da kowannensu, gudunmawar da kowannensu zai iya badawa, sai a samu sauƙi. Ka gane? Ba wai kawai misali ne.
Na'am, okay, misali.
Eh, to
irin misali kin ce idan da wane da yake da ƙwarewa a ɓangaren kaza da wane da yake da ɓangare
za su ajiye ambition ɗinsu, da wani bambance-bambance da wani buri, su ajiye, a zauna a ce me ya kamata a yi a taimaki arewa saboda arewa kar ta ƙarasa. Don already ta riga ta kai ƙasa.
To, arewa ta yankin arewa ya je ƙasa.
Ya je ƙasa.
Kawai
gaskiya ne. Kawai dai muna yawo ne, amma Kowa wannan abin shi ke damun shi, menene makomanmu? To irin wa'innan abubuwan, to wasu sun ga kaman a'a, mu ne masu mulkin arewa, a'a, ko mu ne elites, ko a'a, kina APC shi yasa zaki faɗi haka, a'a, kina cin moriyar siyasa ko wani abu. Ba haka bane, kawai ra'ayi ne, kuma kowa zai iya rubutu daga inda ya ga Yawa, ka gane?
Na'am. Mahangarsa.
So Eh, mahanga ta ce.
Saboda haka wannan mahangar ki ce. To amma
Kuma ba ma duka ba, saboda in nace zan sa duka ba zai ɗauka a shafi ɗaya ba.
A Shafin.
Eh, ba zai ɗauka a shafi ɗaya ba.
To ai rubutun dogon rubutu na
Dogon rubutu, amma ai matsalar Najeriya ya kai daga nan Ya kai daga nan zuwa Maiduguri.
ana cewa ridimu. Kai.
Eh mana, matsalar Najeriya ba kuma matsalar Arewa. To irin abu na, amma wasu suka yi, wasu sun mun su voice note, wasu sun kira ni akai, suka ce in dan gyara. So na yi gyare-gyare ya kai sau uku ko sau huɗu. Na cire wasu sunaye na wannan. Akwai wani ma da ya ce wai in sa sunan wani. Ni kuma gaskiya da biro na, wallahi ba zan taɓa rubuta sunan shi ba.
Wane ne shi?
Saboda ban yadda da aƙidan shi ba. Ni ina ga maƙiyin arewa ne, kuma babu yadda za a yi ko a magana in kawo shi.
Zan iya canka kowa Zan iya canka sa?
Waye?
In faɗa?
Eh, faɗi.
Faɗi shi.
To ka gane?
A'a.
So wai babban gidansa dan arewa ne.
Dan arewa ne kuma?
Wai ban sa mai gidansa ba. Nace mishi a mai gidanku, mai gidanku baya cikin wannan.
To me yasa duk da baki faɗi sunan shi ba, me yasa kike ganin shi wannan mai gidan abokin naki bai cancanta ya shiga cikin jerin gwanon mutanen da kika yarda?
Layin. Saboda ban yadda da yadda yake tafiyar da al'amarin shi bane. Ni ba na son harkar munafiki.
Baya son talaka ne?
Yana da nashi talakawa. Ka gane? Kuma abin da kuma ni ba zan yi rubutu a kan shi in zage shi ba. Saboda akwai mutanen shi da nake mutunci da su. Ni a wannan ina bana kiran sunaye in ci ma mutum mutunci, ni ba zan yi wannan ba. So akan kada na yi wannan, gara kawai kada ma na kashi cikin lissafi.
To amma wa'incan mutanen da kika kira sunayen su kika rubuta, wani zai iya cewa ba fa yaban su kika yi ba.
Eh, a ba yaban su ne ba. Su ma ba yaban su ne ba.
Saboda
Ai mafita ake nema. Ka gane?
Saboda kin ce inda za su ajiye bambance-bambancen su na siyasa, su haɗa ƙarfi da ƙarfe, to su da kansu za su iya kawo gyara wa arewacin Najeriya.
Ƙwarai sosai, ƙwarai sosai.
Kin yarda za su iya yi a yanzu tafiyar da ake?
Eh, to za su iya. Ai you have to be intentional. Ka gane?
To suna da wannan niyyar?
Ah, shi ne na ce ai ya kamata su ɗau wannan niyyar. Ka gane? Saboda yanzu ko mu mun ce za mu shiga mu babbanke su, ta ina za mu fara? Ka gane? Su ne a tsakiyan abu. Mu kawai mu kawai da inda za mu shigo, mu matasa ko wa'inda ba su da wani wannan, idan da mu za mu zo mu taru a wuri ɗaya, maybe za mu iya cin ƙarfin su, mu ƙwace lamura, mu gyara.
Sun ne komai.
Amma mu ma a matasa, mu ma muna da namu matsalolin. To tun da mun yarda dukanmu muna da matsala, dole akwai fa wa'inda dole za mu sa a gaba. Tunda mu mun yarda mu ma dukanmu muna da matsala, akwai wa'inda dole fa za mu sa su a gaba.
A cikin mai matasa.
Eh, a cikin
So don haka mu matasa mu saka kamar
yanzu kamar Donald Trump ne. Kaga dai ba a san shi, ba a waye waye, kaza kaza, yana abin da ya ga dama a America, amma duk yadda yake abin da ya ga dama, system in America akwai abin da bai isa ya yi ba. So yanzu idan kuka sa jagora, amma ya san cewa akwai abubuwan da ke guiding in shi, ko akwai system in place, ko kuma ya san cewa wa'innan su suka sa ni, kuma za su iya ci min mutunci, ko za su iya abu kaza, za su iya abu kaza, dole ne ya bi tsarin da aka shirya. Amma fa sai wa'incan sun jajirce. Dole ne ya bi tsari. Ba zai yiwu a kawo shi ya ƙi bin tsari ba. Duk rashin imanin mutum, idan akwai tsari, dole ya bi ta. In ba haka ba, hukunci za ta hau kan shi. To shine muke rasawa A Najeriya.
A Najeriya. To yanzu Okay, babu system.
Babu system.
Yanzu mu ɗan motsa gaba kaɗan. A cikin rubutun kin yi magana akan shugaba marigayi tsohon shugaba Muhammadu Buhari. A inda kika ce kamar ba mu ci moriyar shugaba Muhammadu Buhari za mu ce ko ba mu lissafa zuwan shugaba Muhammadu Buhari ba, ko kuma ba a yi lissafi ba, in zan iya fassara abin da kika faɗa, ba a yi lissafi ba wajen kawo shugaba Muhammadu Buhari.
An taru ne an ƙwace mulki. Amma ai in ka ƙwace mulki, ai da kwai abubuwa da zaka hanga, yadda zaka ajiye abubuwa wanda akwai inda aka dosa. To ba wannan bane. Ana so a ƙwace mulkin. To kai baka shirya ba, ko ba ku shirya yadda za ku tafiyar da mulkin ba, kun ƙwace mulki.
Ta yaya za ku ci
Ki daina cewa an ƙwace mulki, an ci zaɓe.
Kwacewa da cin zaɓe ba yanzu an kawo mulki ba. Ko?
To, in aka ce kwacewa kamar da ƙarfi.
Yawa, kamar da ƙarfi. Amma dai ka gane Hausa na, tun ba Bahaushiya ba.
To.
So ka gane, an ɗauka saboda gaskiyarsa, saboda rashin cin amanan shi.
Gaskiya ne.
Ana gani kamar wannan kaɗai ya isa. A shugaba wannan kaɗai bai isa ba. Sai ka samu mai jan ido, wanda yana da jajircewa, wanda yana da mutane sun yadda da shi, da in ya ce a bari dole a bari, a yi dole a yi, ga makoman da yake so a samu ko hanyar da yake so a bi zuwa ci gaban al'umma. Kuma idan an sa ka, in an baka amana, idan baka riƙe wannan amanan ba, za a cire ka a kawo wanda ya fi ka amana. In za a canza su sau 1000, ai kaman gidanka ne. Yanzu kana da mai gadi, kullum ka fita ka dawo ka ga mai gadi ya wangale maka gida, baya abin da ya kamata, a'a ba zai wannan ba, barayi yau su shigo yau, za ka bar shi?
Sai ka bashi jan kati ko?
Ba sai ka kore shi ba, ka kawo wanda zai maka. To shi Allah ya yi shi ba mai san shi, yana ga in ya baka amana ka je shikenan ka tafi kai da Allah.
Kai da Allah.
Yauwa, mutane yanzu ba Allah suke tsoro.
Dan adam suke tsoro.
Kawai su kawai yaya za a yi su zama su samu ƙarfin da za su yi yadda za su. Ni ban gane yadda mutane shugabanninmu suka ɗauki kansu ba, yadda suna son mutane suna bin su kaman bayi. Ba za su yi abin da mutane ba za su yi abin da zai ɗaukaka mutane ya taimake su ba. Idan ka taimaki mutane, mutuncinka har abada. Ko da mutum a cikin mutum 10 ka taimaki da ka taimaka, ko da biyar sun butulce maka, biyar za su ganka da mutunci. Ko da wa'innan butulawan da ka taimaka mu, ko da sun juya maka baya, akwai inda in sun ganka ba za su ci mutuncinka ba, sai dai in mara kunya. Ka gane abin da nake nufi? So saboda haka ba mu sa wannan a kai cewa yawwa idan shugaba Buhari ya zo ga shugabannin da ake so bayan shi a arewa, ana grooming ɗinsu, ana sa su a hanya yadda idan mulki ta fada a hannunsu ko jagoranci ya fada a hannunsu, ga yadda za su yi, yadda za a samu ci gaba a arewa. Babu wannan. Da lokacin su Sardauna ne ake suna ɗiban 'ya'yan mutane a kai makaranta, a nuna musu cewa ga hanyar da za a bi. Yanzu duka babu wannan, kowa ta kan shi yake.
Arewacin Najeriya yana, yankin arewacin Najeriya yana fuskantar ƙalubale kala-kala.
Bala'i.
Bala'i kika kira su. Tsaro, rashin tsaro, rashin ilimi, talauci, katutu da sauransu. In muka tashi lissafa za mu ɓata lokaci muna yi. Wane ne ya janyo waɗannan matsalolin?
Shugabanninmu ne.
Na arewan ko kuma wanda suka mulke mu wanda ba 'yan arewan ba?
Hadda na, to ai duk ai sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin fita. Duk yadda ka ga baraka a cikin gidanka, to daga cikin gidanka ne. Duk yadda ko za a ci gari sai da ɗan gari. Ka gane, mu ne muka yi sakaci. Amma a wannan break ɗin da aka yi sakaci, ban san ta ina me ya faru, a'a zuwan soja ne, a'a zuwan turawa ne, a'a zuwan menene yasa har muka jefar da al'adunmu, muka jefar da mutuncinmu da ƙimanmu da tausayinmu da har ba ma abin da ya kamata. Ka gane?
Yeah.
So mafi yawa kuma mu ma mabiya gaskiya muna da matsala. Yanzu mutum ya zo zai yi takara, amma hakan aka mai da system ɗin, saboda yanzu abin da ya kamata shi ɗan adam ɗan Najeriya yana da shi, a'a ruwa,
Wuta.
lafiya, wuta, makaranta da sauransu, wanda ya kamata gwamnati ta ajiye in place, babu. To kaga kowa yanzu yana neman mafita, yaya za a yi wannan basic amenities ya zamana ni na sama ma kaina da iyalaina. Shi yasa da kaga mutum ya samu ɗan mulki sai ya dinga kwasa, yana kwasa, yana kwasa, ba ruwan shi da ɗan kowa.
Amma ya kwashe fiye da buƙatar shi.
Eh mana. Wani har jikokin jikokinsu ba su taɓa ganin talauci ba. Ko sau nawa EFCC za ta kwashe su. Ƙarƙari a ƙwace kashi 30 ko kashi 50. To ko kashi 50 aka ƙwace akan wani, a wurin wani, shi oho, tunda ba noma ya samu ba, saboda haka ba zai dame shi ba. Har cewa suke ai da talauci gara sintirin EFCC. Haka fa darajar mu fa haka muka kaskanta fa. Kayan sata yana ba mu sha'awa. Ka gane? So Saboda mutane da yawa kuma suna irin wa'innan maganganun, aha, sai kuma su zo su samu mulki, kaga sun yi abu daban. Shi sa ni ban cika son magana akan morality.
Tarbiyya, da'a.
Da'a ko wani abu ba. In kana so ka ba ma mutum da in kana so ka gane ko waye ne, ka ba shi dama.
Okay.
In ka ba shi dama, halin shi zai fito. Dama dai ba ko yayi halin shi ne.
Ko?
Eh.
Ko da mutum yana maganar cewa a dinga adalci, a dinga aikata daidai.
Ni fa kage mu harkan Babu Buhari nan mun yi shi tun lokacin da ya fara, tun muna yan ƙanana, ba mu san komai ba. Akwai mutanen da idan suka ga talaka ma a waje yana shan wahala, har fashewa da kuka suke. Amma ba wanda ya kai su almundahana.
Ko?
Ba wanda ya kai su sata.
A cikin gwamnatin Baba A cikin gwamnatin Baba
Sun cuci al'umma. Sosai mana. Ai ba kowa ba ne mai gaskiya.
Kamar wa da
Suna nan da yawa, duk wanda kaji suna sintirin EFCC. Suna nan da yawa. Ka gane?
An samu matsala.
Suna har kuka suke, ai mu talaka yana ba mu tausayi, amma sai ka je ka ga mutum. Shi yasa ni wallahi ban cika san irin wannan magana ba, kar ma a zo a ce a ai su wanci ba mulki nake nema ba. In ya zo ya zo, in bai zo ba bai zo ba, shikenan, ba wani abu ba ne. Amma ina son, because duk yadda kake tunanin bai shafe ka ba, ko kana tunanin kai Allah ya rufa maka asiri, akwai mutane around you wanda su nasu ba a rufe ba ne. Kuma idan nasu ba a rufe ba ne, kai naka ba zai rufu ba. So dan zaman lafiyan kaina ko dan zaman lafiyan ka, dole kai faɗa a gyara abu, kowa ya samu zaman lafiya da nutsuwa, a yi rayuwa.
To Zainab, bari mu ɗan je ɗan hutun gajeren hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, zan miki muhimman tambayoyi guda biyu A kan siyasar Kano da kuma 2027, zaɓen shekara ta 2027.
To.
A dakace mu. Kuna ci gaba da kallo da sauraron shirin Pap Hausa tare da ni Umar Isa Dandago, kuma baƙuwar tamu a wannan dare ita ce Zainab Buba Galadima. Kuma muna tattaunawa da ita ne akan wani rubutu da ta yi akan matsalolin da suke damu ko suke addabar yankin arewacin Najeriya. A dakace mu.
Kuna da labarin cewa shirin nan na Pap Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at Pap Show Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PapShowNG, na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PapShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake. Sai ku bi, ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara.
Barkanmu da dawowa shirin Pap Hausa tare da ni Umar Isa Dandago. Baƙuwar tamu a wannan dare ita ce Zainab Buba Galadima, 'yar gwagwarmaya, 'yar siyasa kuma mai sukan gwamnati. Zainab, kika yi dariya, ba ke sukan gwamnati ne?
A'a, ina gaya musu gaskiya dai.
Da zungurar ta kike yi?
A gaskiya dai muke gaya musu su gyara.
Suna ɗauka?
A'a, ba ko da yaushe ba.
Suna ɗaukan gaskiya ku ko ba sa ɗauka?
Ba ko da yaushe ba. Akwai abin da idan sun yi, idan mutane suka musu ca, suna ɗan komawa a ɗan gyara.
In kika faɗi gaskiya, kika ɗan tada ƙura, suna gyara wani abu?
To ni dai ban duk ƙuran da na tada, to ni ba wai na ce a ka san yawanci irin ƙuran da idan aka tada, kamar yanzu a ba ma wani wanda bai cancanta ba ko wani kaza kaza, yawa wannan suna responding. Yawa.
Akwai wani abu da zaki iya tunawa cewa kin wa gwamnati ca kuma ta gyara?
Ba zan iya tunawa ba.
So gwamnatin nan ba ta saurare kenan.
Tana yi, wanda take so ta saurara tana yi. Kuma akwai lokuta, ba ai ba za ka ce gaba ɗaya ba, akwai wasu lokuta wanda idan an musu ca ɗin sukan gyara gaskiya. Mu musu adalci. Amma ni a nawa da yake ni generally magana nake yi akan abubuwa da waye-waye, na san cewa kuma ba wai ni kaɗai nake yi ba. Maybe akwai lokacin da suke ɗan sassauta abubuwa.
Da ke da mutane irin su Sanata Ali Ndume, ana ganin kamar ku makiya ne na cikin gida.
Haka ai dama gaskiya ɗaci gare ta. Duk wanda zaka gaya ma gaskiya, musamman a siyasa, zaka ga yana ganin baƙinka, amma ba wai ƙiyayya ba ne.
To maybe approach ɗin naku ne, approach ɗin naku ne.
Soyayya ce. To in ba za a kira ka a zauna da kai ba kan, ai dole ka je Inda duniya za ta ji.
Aka je kai ta bankaɗa asirin cikin gida?
Dama an ce Ah, to cikin gida, ai siyasa ba addini ba. Ai da za su fito neman zaɓe ko ƙuri'an mutane, ai fili suka fito, ba gida gida suka bi su ba. Saboda haka, tunda haka haka daman siyasa ta gada, kuma dole irin ku platforms ne na isar da saƙo.
No. Jam'iyyar APC ta yi miki zafi, kin mata rana, ta yi miki dare, amma har yanzu kin ki fita. Babu wata jam'iyya da kika yadda da ita ne? Sai APC?
Ina kallon su ne saboda ina son na ga wanne ne ya bambanta. Ka gane?
Na.
Me difference ɗin? Ka san kafin ka saka kafanka ka fita daga wuri, wataran za ka kana wuri kana gani akwai zafi, sai ka shiga ka ga ba haka bane. An ce it's not always green at the other side. So ina dai duba in gani gaskiya.
So yanzu kina sa ran zaki iya komawa jam'iyyar mahaifinki NNPP?
Ban sani ba wallahi.
Baki da tabbas?
Ban Ba wai inganci bane kawai, ina ka san yanzu ni ina siyasa a Abuja.
Su ma baki yadda da ingancin su ba
Ƙarfin wataran dole ka duba, akwai factors da yawa da zaka duba. Ƙarfin siyasan su a Abuja ya take. Zaka iya zuwa ka bi wani party kuma ba su da ko hannu ba su iya ɗagawa a inda kake. To dole wannan ɗan siyasa dole zaka gani a'a, menene idan ka yi ihu kana da murya za a ji irin abubuwan nan, menene ideology ɗinsu, Aƙidar su, me kaza, me kaza.
Aƙidar su.
Amma dai gaskiya yanzu a Najeriya ba wani siyasan aƙida kake ba, aƙidan ka kawai zama a zuciyanka. To in aƙidan ka ya zama kawai a zuciyanka ne, irin mu yanzu da muke APC wanda za mu iya fitowa mu faɗi ra'ayinmu. Ka gane, muna da aƙida. Ina da nawa aƙidan, kuma aƙida na da yawa bai yi aligning da na APC.
Bai dace da, bai daidai da
Daidai da na APC ba, haka zalika da wasu party. So a Najeriya idan kana siyasa, kawai aƙidan ka kai ne. You should be known for something. Ka gane? So ni yadda mutane suka sani, ba wai ana alakanta ni bane da APC. A mutane APC ne tunda an san cewa idan aka ce Zainab kaza, wani zai ce wallahi ba za ta yi ba.
A gurguje, minti 2 ya rage mana, abubuwa guda biyu. Siyasar Kano da kuma 2027. Jiya a tashar Arise News an yi hira da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, inda ya zo domin ya mai da martani ga abin da mahaifinki ya soke su da shi, cewa ita ce abin da suka yi na fita daga jam'iyyar ta NNPP zuwa APC ita ce yaudara ko butulci na uku mafi girma a tarihin duniyan nan. Shi kuma ya fito ya ce bai kamata mahaifin kuma ya yi magana akan siyasar Kano ba, kwamishinan yaɗa labarai, saboda bai fahimci ma yadda cikumar ɗan siyasar Kano take ba. Ya ce ya kamata ya koma ya je ya yi magana akan siyasar jiharsa ta Yobe.
To As ɗan siyasa yana da ra'ayin da zai faɗi haka.
Me za ki iya cewa game da wannan?
As ɗan siyasa. Amma as wanda ya ci moriyar guminsu, gumin su babanmu da su jagora, bai kamata ya kalle su a ido ya gaya musu wannan ba. Saboda yana ina da shi zai shiga rediyo, ya shiga waye lokacin zaɓe, bayan zaɓe, lokacin kotu da farko-farkon gwamnati, yana kare mai girma gwamna, yana kare tafiyar. Duka sun in ya fito suna tafa mishi. Kuma yanzu wai shi ne tunda ba su bukatan su, sun ci biredi sun yaga leda. A ce wai bai da dama da ya yi magana a maganan siyasar Kano. Ai shi ma rabi ɗan Kano ne, tunda yana da gida a Kano, yana zama a Kano. Kuma ɗan jam'iyya ne shi, har da shi kwanan su 2 suka yi tafiya har garin Inyamurai. Suka je suka karɓo takardun fati.
Kundin jam'iyya.
Jam'iyya. Suka kawo musu platform, suka musu yaƙi, suka kashe kansu, suka kashe rana, suka dukiyoyinsu da time ɗinsu da tsufansu, suka kwana a gaban INEC office, duk suka yi musu. Mutanen da suka yaƙe su kamar tashin kiyama.
So yanzu sun koma gurin
Ka ɗauka, ka je ka ɗauka ka kai musu.
Ke ma kin yadda.
Ko kai kowane irin mutum ne kai mara tausayi aka gaya maka wannan, dan Allah dan Annabi, ta yaya wannan abin zai zauna daidai da kai? Ka aje maganan wai babana ne ko ina tausaya musu ko kawai haka kawai a kasuwa kana tafiya aka gaya maka wannan, Ai dole za ka ji wani iri.
Na kamar mahaifinku ya ɗauki abin personal.
Dole ka ɗauka personal, dole.
Kamar shi aka yi wa.
Da zafi, da zafi sosai. Mun san abin da muke gani. Gidanmu da in ƙarfe 12, ƙarfe 1 an tashi. Yanzu ana kawo ƙarfe 3 tun da wannan abin ya faru, saboda Ana cikin damuwa.
Na dare. Mahaifinku yana cikin damuwa saboda gwamnan jihar Kano ya sauya sheka daga jam'iyyarsu zuwa wata.
Ai abin da ba a zata ba ne.
To ai shi ma mahaifinku ya yi tsalle-tsalle.
Ai na.
Ya yi jam'iyyoyi kala-kala.
Wanne da wanne? Kaga suna ANPP da marigayi Buhari, da suka ga ba za a bashi takara ba.
Buhari. Aka je CPC.
Suka zauna suka yi nasu sabon jam'iyya, CPC. Daga CPC kuma aka shiga APC.
APC. Daga APC kuma ya ɓalle.
Daga APC kuma da ba a musu daidai ba, sai forming faction. Bai shiga PDP ba. Bai shiga PDP ba, alliance sai da su, faction ɗinsu, inda su Senator Bukola Saraki da Senator duka suka tattare suka fita. To a PDP da suke ciki da aka samu matsala, ka gane, da jagora Senator Rabiu Musa Kwankwaso, sai suka yi akan bari kawai su san ta yi. Shine suka nemi jam'iyyar da sun so su yi sabuwar jam'iyya, amma ka san sabuwar jam'iyya da yawwa, sai suka samu wasu, ba kuɗi suka ba su ba, suka je aka zauna aka yi agreement, suka ɗauki takardun komi suka ba su, suka tafi.
Akwai
So shi nashi
Shi nashi ba tsalle-tsalle ba ne? Shi ba defection ɗin ya dinga yi ba?
Oh, defection.
A'a.
Eh to, gane?
To.
Duk da zaka iya sa Mutane za su iya yanzu a cikin su duka wanda suke waye a wani yayi tsalle-tsalle, a ka ji mutanen wannan su ce wannan, mutanen wannan su ce haka, dukan su yawanci tsalle-tsalle.
Wanzami ne ba son jarfa.
Ni kaga ni ban taɓa yin tsalle-tsallen nan ba. To shi yasa abin yake mun wahala, ka gane, abin yana mun wahala. Amma na gane yanzu in kana da ƙwaƙwaran reason, ƙwaƙwaran reason da zai sa ka bar jam'iyya ba, ba amfanin ka bari. Ka gane?
Okay.
Haka siyasar Najeriya ta zama. Amma na ji akwai a cikin wasu tsarurruka cewa idan kana da kujera, kujerar jam'iyya aka zaɓa ba kai ba.
Akwai tsalle-tsalle mai amfani, defection mai amfani, akwai mara amfani.
Yanzu kamar ni, na ce maka ko na yi takara a APC ba za su bani ba. Na sani ba za su bani ba.
Ba su baki ba.
Ka gane?
Haka kika ce.
Kuma a ce mutane suna son na zo na wakilce su. Kuma a ce na bar APC ina zuwa aka bani, kuma na ci zaɓe, kuma na taimaki al'umma. Ka gane abin da nake nufi?
Kamfe kike wa kanki kawai.
A'a, ina gaya maka ne. Ka gane?
So wannan zaki iya cewa tsalle-tsalle ne mai amfani ko tsalle ne mai amfani.
Shi ne mai amfani wanda idan har zaka je ka yi abin kirki. Ka gane, ba wai kuma ka je ka ci gaba da abin da bai kamata ba.
Ba na son zuciya
Ka gane abin da nake nufi?
A ƙarshe zan roƙi alfarma sannan in yi tambaya. Da fatan zaki kawo mana baba ya dawo mako mai zuwa.
To ai nan gidan shi ne, zai iya zuwa, ba matsala ai wannan.
Masu kallo su sa rai za su gan shi wani mako.
Allah. A in Allah da za su gan shi. Za su gan shi in Allah ya Eh.
Muna godiya. A ƙarshe minti 1. Me ina makoma Arewa a zaɓen shekara ta 2027 da zai zo? Ƙasa da shekara ɗaya za a ce ko wani abu makamancin.
Makoman Arewa, mun san inda muke yanzu. Mun san inda muke da abubuwa ba yadda muka zata ba ne. Ka san an yi zaɓen can, ana tunanin cewa za a samu ci gaba, za a samu canji, za a samu waye-waye, kuma ga yadda yanayi ya kasance. Dole mu yi ma kanmu faɗa. Zancen wani ɓangaranci, wani addini, wani a zo a kawo maganin a addini, wani waye-waye, duk bata tashi ba. Arewa tana buƙatan a zo a haɗa kai. Ko da wani abu zai faru saɓanin wanda muke so, ya zamana duk wanda zai zo dole Arewa yana da zuciyan da zai sa Arewa ta fita daga cikin ƙangin da take ciki.
Abin da yake nufi a nan shine ko da a ce ba mu samu wani tsayayyen shugaba da zai hamayya ko kuma ya karɓe kujera daga hannun shugaba Bola Ahmed Tinubu ba, a samu wasu mutane da za su tsaya idan shi Tinubun ya zo su ce ga abin da muke so kai mana. Haka
Dole kuma irin wanda za a sa shi dole yi. Dole ka san shi siyasa ko zaɓe ko wani abu is about numbers.
Ai ba mu da jajirtattu ne waɗanda za su tsaya su kwatan mana haƙƙinmu, kuma mu ma mutane ba za mu ce ga abin da muke so ba. Ka gane? So rashin wannan ya sa an ɗauke mu kara zube. To dole mu canza tsari na yadda ko ma waye ne shugaban ƙasa dole ya Najeriya, Arewa ba daban take da Najeriya ba, daban take da ɓangaren daga inda wani ya zo ba. Saboda haka dole ne alfarmar da kowa zai samu mu ma mu samu, amma kuma in mun samu kada mu sace, kada mu yi almundahana kalmi kaza, a samu a tabbatar da cewa wa'innan matsalolin Arewa an kauda su. Dan idan muna tunanin abu da yake faruwa a waje ko yake faruwa a nesa zai iya zuwa ya same mu.
Daga ƙarshe, Tinubu zai ci zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2027?
A wannan yin Allah ne, amma ni
Ok, bari in canza tambaya ta. Shin alamu suna nuna Tinubu zai zarce?
Gaskiya zai mishi wahala.
Zai mishi wahala ya zarce?
Zai mishi wahala, saboda shi ai ba ya tara gwamnoni, ya tara masu mulki, ya ɗauka ya kama dahir ba. To ai ba dahir ya kama ba, tunda dai bai kama talaka ba. Ba talaka ya kama ba, kuma mutane da yawa za su yaƙe shi. Kamar yadda
A ciki har da ke?
Sai ranar zaɓe za a gane ko ina cikin wanda za su yaƙe shi. Mutane da yawa wurin kashi 5 zuwa 6 ko 7 za su yaƙe shi.
A'a, kashi 5.
Akwai wa'inda su kawai ɗan 'yan Najeriya ne, suna son su samu sauƙi a lamarin rayuwa. Akwai 'yan sata ta saci sata wanda sun saci kuɗi, su kuma wa'innan suna ƙwacewa, amma ba sa wannan suna ƙwace kayan sata su ma su sace. Akwai wa'inda suna gani cewa ya fi fifita ɓangaren shi akan wasu ɓangarorin banda ma Arewa. Akwai wa'inda suna cikin APC amma ba daɗinta suke ji ba, sun yi aiki a yadda su.
Irin suke.
Internally displaced politicians.
Wato 'yan
Akwai wa'inda elites ne ko wasu gwamnoni da suke shekara 8 na yanzu suna gamawa, ko idan suka gama su ma inda ya shigo zai fuskance su. So yaƙi ne su ma na fitan kai. Ka gane?
Na ƙwatar kai.
Na ƙwatar kai, yawwa, Hausan sai a hankali.
So wa'annan mutanen.
So wa'innan mutanen akwai su da ɗan yawa.
To ai ba lallai suna da tasiri ba wasu za su
Ai sarkin kasan suna gani kamar kuɗi ko wani abu zai wani abu, tunda an sa mutane yunwa suke ji ko me aka kawo musu zai, wallahi tallahi sai su iya shan mamaki.
Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi?
Ba wai na ce ba zai iya yiwuwa ba, dan ko me zai iya faruwa a Najeriya, ni ba ni da wani amma kuma idan mutane kila abin da aka yi a 2014 shine zai iya faruwa in ba su gyara ba. To yanzu ban ga.
Za mu ci gaba da baza ido mu ga ko wancan abin tarihi zai maimaita kanshi. Zainab, muna matuƙar godiya da kika samu kika zo kika halarci shirin namu na PAP Hausa da PAP Show na Turanci. Mun gode sosai.
Yawwa.
To, a madadin duk wanda suka ɗawainiya suka yi tiri-tiri mu amfani da Hausa tamu ta Kano a wajen kawo muku wannan shirin. Sunana Umar Isa Ɗandago nake cewa a ci gaba da kasancewa da mu.